Hausa Afirka taku ce. Domin samun shirye-shiryenmu, ka danna mana alamar subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa, ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Mun gode, ka danna mana alamar like.
A'udhu billahi minash shaitani, bismillahir rahmanir rahim. Yawwa, yanzu ha gashi mun sake dawowa. Daman abun da dai duk ake ganin kamar wa'anda dai ba mu a tunanin dai mu ƙara faɗin, yanzu dai mun ƙara dawowa kansu muke dai mu sake faɗin su ɗin. Yawwa. Yawwa, to shi gane abubuwan da ke taya dai kan mutane, abubuwan da ke taya ba abin da ya ƙwari mutane yanzu banda hasara da wulaƙanci da baƙin ciki, shi dai shi ne ke taya tare da mutane yanzu. Kuma ka fahimci abin da ke da kwai, akwai mutum na lalle lalle in ka ce za ka mashi hasada, in ka ce dole sai ka bar ganin wani abu a jikin shi, in ka ce sai ka bar ganin wani abu a jikin shi, wallahi kake da wahala, kai ke da wahala iya da za ka yi wahala guda biyu zuwa guda uku, wahala guda biyu zuwa guda uku duk za ka yi su. Ko ka fahimta? Farko za ka asara sai ta duniya, asara ta duniya sai ka yi ta, kuma kai asara ta lahira. Wannan ma'aruf duk wani mutum wanda ka ce kana son gaba kamar wani abu, to wannan abubuwan duk za ka haɗu da su. Ka san da wannan. Yawwa, kuma ku fahimci abin da ke da kwai. Na san dai wannan abin duka shi ma ba ku tunanin dai in kawo shi. To yanzu su ma akwai wasu mutane guda biyu, hakika hakika wannan mutanen guda biyu su ma zan kawo su ne. Hakika hakika zan kawo su ne. Su ne ma za ni kawo wannan mutanen. Kuma na san ba ka tunanin su ma an kawo su. Yadda kuka ga na kawo wancan uban ɗan maimai, ma'ana wake sunan shi Dama kenan. To kuma yanzu zan ƙara kawo wasu ne kusa gare su wannan. Bi iznillah ta'ala zan kawo wasu kusa gare su inda Allah ya. Wa alaikum salam Hassan. Wa alaikum salam. Haka aka yi. Yawwa, ko kun fahimci abin da ke nan? Ko ku fahimci abin da ke da kwai? Na san dai ba ku tunani. Ba ku tunani. Za ni ba da saƙo ga mutane guda mi nawa za ni cewa? Za ni ba da saƙo ga mutane guda biyu kenan. Guda biyu ne za ni ba da saƙo gare su. Ko wannan mutanen za ni ba da saƙo guda biyu gare su, wa'anda ba ku tunani ne. Wa'anda ba ku tunani ne. Wane ne za ni ba da saƙo gare shi? Za ni ba da saƙo ga Inu kenan. Inu ɗan gidan wake sunan shi Bakwai ɗan Harɗa kenan. Inu Bakwai ɗan Harɗa kenan. To za ni ba da saƙo ga Inu ɗan gidan Bakwai ɗan Harɗo da mutum na biyu wanda ake kiran shi, shi ma Sanusi, wannan uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ƙani da magaji ne. Yawwa, gare su nake son ba da saƙo. Ku fahimci abin da ke da kwai. Daman dai kun san daman akwai wasu mutane wanda daman su je ya fara dai kansu ne daman na fara. Alimin abin da ake yin zahi gare su kansu ne na fara. Su wane ne wannan mutane guda biyu? Wannan kun san na fara ga shege ɗan shegiya mai munafiki wanda Allah ya tsine mai albarka ɗan maimai da maƙin Allah kafir mana kufar. Wake sunan shi? Abun Ade. Abu kenan ɗan gidan Ade. Da mutum na uku Isa Zure wanda Allah ya tsine mai albarka, wanda kwata-kwata ma baya cikin mutane. Yawwa, wannan guda uku dai ku sani daman sai na kawo su wannan. Yawwa, wannan ku cire shakka ma, ku cire shakka, ku cire shakka, wannan ma'arwa wannan duk in na yi zan kawo su wannan. Kun sani duka. Yawwa, to menene za ka kallo yanzu kenan gani?
Wa'annan mutane, wa'annan da kuke gani, dan har da dai daman kun san daman dalilin abin da ya kawo akwai wani lokaci da tsakanin shi da mutanen mu ya nuna yana son ya samu wuri gare su na banza ya riƙe abu ya gagare shi wajen buɗan ma nashi ya rasa. Ko kun fahimta, wajen buɗan nashi ma ya rasa. Yanzu abin da za ku kallo kenan, yanzu sai ku diba wanga gashi nan, wanga mai taya gashi nan, wanga mai taya, wanga gashi nan, shi ne ɗan harɗo. Gashi nan dai kuna ga taya. Mutum ne wanda da ya tashi asarar duniya gaba ɗaya, me ke sunan garin kuka aka same shi, ya tafi wajen kafirci, wajen kafirci can ya yi mutuwar wulakanci, ya faɗa cikin tsohon rami, yana ƙin Allah. Gashi nan wani kuɗi ba kun gani shi ne, gashi nan wurin. Kuma na son wannan saƙo nake so gare shi, ina so ga ɗiyan ɗan harɗo. Ɗiyan ɗan harɗo, in dai da gaske kuke yi, to wannan saƙon da ina son yi gare ku. Akwai Inu, akwai Sanusi, Sanusi kana alman ɗan shege, ɗan shege, ɗan maimai. Haka ne ko? Kai kuma Inu kana son girma, kana ganin kai ka san addinin musulunci da na kafirci, kana bayan magajin ubanka. Haka ne ko? Yawwa, to sai ku ƙara wannan abin, ku ƙara sa ya ciki. Wancan dai da kuka sani an wuce ke kuma. Wancan magana shege da mu wanda yake kakan su Boy, kakan su Isaka Gurbi, kakan su Genjari, kakan su Karimi, kakan su wani, wannan an wuce da shi. Haka ne ko? Yawwa. To shikenan, me za mu kallo? Ko kuma me ke sunan ku mai shigowa ga mutanen tsauni? Mutanen tsauni, tunanin ku ba za a magana kanku ba. Mutanen tsauni, ku fahimci abin da ke tun da kuka sa alaƙa da mutanen Cakira, kun zama 'yan asara. 'Yan asara kuka zama. Allah ya tsine muku albarka da ku da uwayenku da kakanninku. Kar ku taɓa tunanin za ku yi albarka. Kar ku taɓa wani tunani. Kuma tun da haka a kulla ta da ku, abin da za ku tunani ku ga me ya zama da ku. Inda gaske ne kuke, inda da gaske ne kuke, to kun ga yadda ake yi. Kuma ba da kowa nake ba, da mutanen tsauni nake. Eh, ba da kowa nake ba, da mutanen tsauni nake. Kuma abin da ke da kwai, gobara kullum haɗi nake. Kullum haɗi nake yi. Gobara ba mutanen kirki ba ne. Gobara Allah ya tsine masu albarka, ba su yi ba da su da uwansu da kakanninsu, dukkan su mazanata ne. Kusa wannan. Da wannan shege ɗan shege wanda ake kiran shi uban gayya, wa ke sunan shi shege ari, manahikin banza, manahikin wuhi da ɗan uwan nashi ɗan mai mai. Wannan ku duk tunanin ko dan a bar wanga abubuwan ne, ba bari zane ba, ni ba zani bari ba. Mutanen Cakir gaba da in ka tsaya ka diba cikin Cakir ake za gani, cikin Cakir za ganin mutum gaba ɗaya gaban shi, a yoyon uwar shi, a yoyon matar shi, a yoyon kakar shi, yana ji na gani ba abin da yake. Ni ne ke faɗi wannan abu, kuma kowa sani. Kuma Cakira duk uban da ya san ya raga man, duk wanda ya san wai zai rage mana wani, kowa ne uban ya ba ɗan sunna ba ne ba. Cakira na ci gaba ɗaya ba yaro ba, baka kamo tun daga shekara 70 har ka zo ƙasa ga shekara 1, wanda ya taɓa rage mana wani, kowa ne uban ya ba ɗan sunna ba ne, ba na son raguwa kowa. Wanda bai ɗauki mataki gidan Cakira, kowa ne uban shi ya danna ma uwa ta, kowa ne inda cikin Cakira ke, kowa ne ke inda baka ɗauki mataki kenan ba, uban ka ya markaɗa ma uwa ta, kowa ne ke. A Cakira nake faɗa wa gaire. Duk ɗan Cakiran da bai ɗauki mataki gidan uban ya ba ɗan sunna ba ne ba. Duk inda kusa akwai ku. Na faɗi. Kuma akwai na ji wanda suke faɗa suka ce wai ni hauka ne ke tare ni, ko bari lokaci, in lokaci za ku ga akwai haukan gari za ku gani, in babu haukan za ku gani. Mu tsakaninmu da ku bi izinin Allah ta'ala, heyya ta riga ta shiga kusan da wannan abu. Assalamu alaikum.